Saka da alkhairi.
To ki gaida gida, mun gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. To shikenan.
‘Yan mata, ‘yan mata, ‘yan mata adon gari, ‘yan mata adon gari. Aka ce idan babu ku ba gari. Ko idan kun kai yawa, gari ya lalace. Yawwa, dama ba ta ɓata lokaci ba. Sau da yawa ina ganin kina wucewa ta layin mu. Kina yawan wucewa, kina yawan wucewa a koda yaushe. Ina yawan ganin ki a zuciyata, ina ji ina son ki. To amma na kasa gaya miki. Shi ne yau na ce bari in jajirce in zama namiji in faɗa miki cewa ina son ki. Ina fatan zan samu karɓuwa.
Allah sarki, kai ba zan ce a'a ba. Saboda duk mutumin da ya ce yana son ka, ai mai son ka ne. Wanda ya ce baya ƙaunar ka, baya ƙaunar ka.
To alhamdulillah, na ji daɗi.
Ba amma sai dai hanzari ba gudu. Gaskiya an ba da ni. Ba zan ɓoye maka ba. Saboda ba ni da niyyar yaudara ka. Shi ne abin da nake so in sanar da kai. Don Allah ka haƙuri, an riga an ba da ni. Amma ba da ban haka ba, ai kai ma ɗin ka yi min.
Haka ne. Na gode Allah. To amma 'yan mata, ai an ce bayarwa ai ba aure ba ne ko? Alhamdulillah. To abin da nake so ni dai gaskiya ba zan yi haƙura da ke ba saboda soyayyar ta shiga cikin zuciya. To amma abin da nake so shine kina addu'a idan har ni alkhairi a tare kamar yadda ke faɗa kina so, amma an ba da ki, idan ni alkhairi ne a tare da ki, Allah ya baki, idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya baki wancan, amma na san bai kai ni ba.
To shi kenan, kar ka damu.
Ki taimaka min ki tausaya.
Hajara! Ko ina ta shiga ne? Mamman! Mamman! Sun tafi sun bar ni. Gashi kuma ina so a ɗan kawo min wani abu. Bari in rarrafa dai in shiga ɗakin.
Umma kina ciki?
Ina ciki.
Kin dawo? Na dawo wallahi.
To, me yake faruwa ya na ganki haka?
Wallahi Umma akwai gagarumin matsala.
Matsala kuma? Eh, ce irin matsala Hajara? Me yake faruwa? Ba ni labari.
Wallahi Umma muna zaune a tsakar gida muna ta jiran Mamman ya dawo. Da ya shigo har mun fara gaggaisawa, kawai sai ga Husna ta zo ta kira shi. Ta zo ta kira shi suka fita waje sai na bi su. Ina leƙa kowane tare suna ta hira suna ƙyaƙyata dariya. Su kwata-kwata ma rashin lafiyan bai dame su ba.
Rasulullahi sallallahu alaihi.
Sai kuma raina ya ɓaci ne tahowa ta gida saboda ni ina zargin akwai wani abu a tsakanin su.
Tana ta kyalkyala dariya.
Wallahi kamar ba wani abu ne ke faruwa a gidan ba, yana gani da muke ta fama ɗawainiya da mahaifiyarsa, amma ya bi ta ya biya mata suka je suna ta wani dariya a waje.
Lallai akwai wani al'amari, lallai akwai lauje cikin naɗi. Yarinya da ta kaɗe ma mahaifiya, to lallai akwai wani tugu da wani makirci a cikin wannan al'amarin.
Ina kawai ni ya tahowa ta gida ma raina ya riga ya gama ɓaci.
To kin ga kwantar da hankalinki. Kina ji na? Bari in baki labari. Wato kakarmu idan ta je barka lokacin da take raye. Idan mai jego ya mace ta haifa ta ce mata barkanki da samun ƴaƴa biyu. Idan namiji ne ta ce barkanki da samun ɗa ɗaya. Sai muke tambayar ta wanda yasa take cewa haka? Ta ce ba za ku gane ba. Ta ce ai idan kika haifi ƴa mace idan Allah ya raya miki ita kika ga aurenta to mutum biyu ne zai miki hidima, ita ce miki hidima mijinta yi miki. Idan ko ɗa namiji kika haifa to fa ran da ya zama ya shiga daga ciki ya zama magidanci ya yi aure kenan to fa matarsa kuma a nan zai tare, ke sai dai ki zama 'yar kallo, in kika matsa sai a ce uwar miji.
Haka ne.
To su kuma ganewa ne ba sa yi 'ya'ya maza gararin su kenan mahaifansu. Ta 'ya mace tana tafiya gidan mijinta shikenan nauyi ya sauka, amma su sun dinga kenan har sai Allah ya raba su da iyaye su mutu to ba sa gane haka. To saboda haka halayya ce ta maza, halittar su ce haka. Idan zaki hulɗa da ɗa namiji sai kin ɗaura ɗamarar haƙuri. Ki yi haƙuri, mutumin da iyayensu ma sai dai su bi su a saniya ke dan soyayya ta haɗa ku aure zaki. To saboda haka ki kwantar da hankalinki ki zama mai haƙuri. Yawwa halayya su ce haka suke, tsantsan butulci wurin ɗa namiji ya iya. Kin ga wannan wahalar da muke yi kawai mu miƙa wa Allah, saboda Allah muke yi shine zai mana sakamako. Kina ta ɗawainiya da uwarsa, ni in miƙa abinci, ni da addu'a ina ta fama saboda za a auren min ya, amma kuma shi yanzu ya hango kyallin goshin wata har yana cewa yana dariya tun uwar bata samu sauƙi ba saboda tsabar sharri da rashin mutunci irin nasu. Kwantar da hankalinki, ni ba zan yanke hukunci daga raji ba, mu miƙa wa Allah lamarinsa. Yawwa, kar ki dinga damun hankalinki, ki kiyaye da irin abubuwan da nake gaya miki. Wani karatun sai mun sake zama. Yawwa.
To, sannan Hajiya.
Ana zaune.
Eh Hajiya, sannu da zuwa.
Yawwa, alhamdulillah.
Ya aiki?
Na ce bari to ya za a yi sai godiya.
Ya aka ji da ƙoƙari?
Na ce bari mu zo in zauna ma ɗan hira na ɗan ɗebe miki kewa. Tunda mutanen da sun fice mutanen gidan naki.
Wallahi. Hajiya na gode.
Ya dai fuska ana dai ɗan samun sauƙin ta ko?
To alhamdulillah da sai dai mu gode wa Allah. Kin san da gaba ɗaya baƙi nake gani.
Ikon Allah.
Amma yanzu kuma a hankali dai ina ɗan ganin ɗan jajaja haka dai da ɗan haske-haske kaɗan.
Alhamdulillah
To kin ko ana samun canji.
wannan alamun nasara ne.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
Amin.
Allah ya ba da dacewa.
Amin Hajiya. Dama Hajiya tun kwanaki nake da sha'o in kin zo za mu wata magana da ke.
Ikon Allah.
Game da zancen wannan yaro Muhammadu da Hajara. In ce to,
Ta ce ma wani abu ne na daban ni yasu ne ɗan nan. Ai wannan magana game da su babu wani abu. Yara sun haɗa kansu. Duk wanda ya gani ya san akwai cikakken so da ƙauna a cikin al'amarinsu. Ƙarewar ma ga ta zo ta zama taki.
haka ne.
Wannan al'amari kawai sai dai mu saurari jiran lokaci. Kuma Allah ya sa muna da rabon gani.
Amin, amin, amin ya rabi.
Allah ya sa za a yi da mu. Ai babu wani abu a tsakaninsu. Ai haɗi ne na Allah.
Haka ne.
Babu wani abu.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu yadda za mu yi.
Amin amin. Amin amin.
Allah ya nuna mana lokacin.
Amin ai kamar yau ne Allah dai i baki lafiya.
Amin Hajiya.
Allah i ba da lafiya.
Amin, na gode.
Yanzu ya kika gida.
Gida bai kyau sosai ma.
Ya yake?
Ba a ma magana.
Kai. Yanzu a ce Wannan gidan naki ya za ki ji a ranki? Na san za ki ji daɗi sosai.
Ije. Wannan gidan a ce na ai sai na fi kowa farin ciki. Wannan gida haka. Allah ya mallaka mu irin shi.
Allah ya mallaka miki wannan gidan naki.
Eh?
Naki ne halak malak.
Wai kana nufin gidan nan nawa ne?
Ina ji da ke sosai.
Gaskiya ne, alhamdulillahi. Amma ban san iya godiyan da zan maka ba a rayuwa.
Yaron ma na kira shi wanda mukullin yake a hannunsa, na ce ɗan shashshare ya goge gidan kafin mu zo da ke. To na kira wayarsa yanzu na ji bata shiga ba.
Allah ya saka da alheri. Allah ya maka abin da ka mun na alheri.
Kin ga ga gida ga mota.
Duk ni kaɗai.
Duk ke kaɗai. Ita kuma amaryan Allah ya zan sai mata nata a can gefe.
Me kake nufi ne? Ok, ka zo ka bani gidan nan saboda akan maganar aure ne har yanzu? Bari ka ji in gaya maka, na faɗa maka a baya, yanzu ma zan maimaita shi. Wallahi za ka bani gidaje ire-iren wa kai duniyan nan za ka mallaka ma saboda ka ƙara kishi ban da lokaci. Ka je can ka ta auren ka riƙe ka daina ma kawo min komai ka ce za ka ƙara aure, ka je can ka riƙe su. Ka yi ta auren ka.
Yanzu ba na son ki ɗaga hankali. Yanzu dan mutum zai ƙara aure wani aibu ne a tattare da shi?
Maganan kishiya? Wallahi da rikici. Babu ni babu kishiya saboda kwata-kwata ni rayuwata babu kishiya ajin da. Saboda me? Haka wani kawo wannan ka kan kawo mun kishiya ka kawo wancan. Ka daina ɓata min lokaci. Yanzu lokaci na ne ka ɓata min, ka jawo ni ka kawo ni gidan saboda maganar kishiya ka zo ka kawo min gida ko? To ka je can ka ta aure ka riƙe gidan.
Gidan ma ba da na ban mamaki wallahi. Yanzu kin ga Husna.
Na'am.
Husna.
Na'am.
To ai na fi son da kina murmushi ne kina fara'a.
Yau kuma da me ka zo min?
Gaskiya na tsaya na tattauna, na yi shawara da mutane na da iyayena akan magana auren nan. Kuma gaskiya kowa shawarar da yake bani mai kyau ce. Don haka auren nan za a yi shi nan ba da daɗewa ba insha Allah. Duk abin da na siyo miki, mota da gida na baki, wannan na baki ba zan taɓa karɓa ba.
Wannan matsalar ka ce da mota da gidan, ka je can ka in ka ga dama ka bata gidan, ka ga dama ka kai mata mota ko kuma ka riƙe kayanka, wannan duk matsalar ka ce. Mota da gidan ba sa gabana, ka je can ka ta aurenka. Na gaya maka babu kishi a ajanda na, babu shi kuma ba zan kawo shi ba.
Abin da nake so da ki, ki karɓi kayan nan, za su miki amfani, kar wata ran ki dawo ki sai baki.
In ta gidan ta fita ba? In ta fita watakila na iya dawowa in ce ka ban ɗin, amma in tana nan, ku je can ku kawon kayan. Ba dai mota ba ne ba?
Ke fatan ki in mun yi auren mu rabu kenan?
Shikenan, zan karɓa. Gida da mota ko? Na gode. Ka je can ka ta auren ka kuma ku zauna da ita lafiya.
To ɗan yi murmushi ba.
Akan me zai murmushi gida da motar?
Ko dan ni ba za ki murmushi ba?
Thank you very much. Zan tafi. Kuma kar ka raka ni.
To shi kenan. Kar raka ki. In tsaya a nan kenan?
A'a, na gode. Daidai nan gurin. Muka zo muka tsaya. Wallahi na ɗauka ma labarin wani fim yake bani. Wai yake ce wai ga mota nan na siya miki saboda in ƙara aure.
To, ke kuma me kika ce masa?
Ni da nace mishi ko kawai cewa ne ba na sai ya tafi da motar shi. Nace mishi motar nan ire-iren su 10 da gida duk sati sai na je maka, ba na so ya je da motar shi ya je ƙara auren shi. Yanzu abin da ya sa na kawo ki na in nuna miki gurin shawara nake nema. Me kika ga ya kamata a yi, ya za a yi, ina mafita?
Mafita gurin malam za mu. Nan za mu je mu shawo mafita.
Kin zo da shawara. Amma akwai malamin da kika san za mu je gurin shi?
Hajjaju. Sosai kai, ke tun da kika ji na kawo shawara ai ke ma kin san na san akwai gurin zuwa.
Baya dai shan mai ko?
A ina? Ai kat ne.
Ya na'am.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau malam.
Ya gida, ya ƴan waya manyan?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya kwana biyu?
Ba da ko ba. Lafiya ne ko?
Wallahi lafiya ƙalau malam, abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali.
Ya za a yi?
Wallahi.
Yanzu kuma me ake tafa da shi?
To, wallahi malam, ƙawata ce ta yi aure. Kuma auren nan ba a daɗe da yinsa ba. Yanzu uwan miji kuma ta ce lallai lallai sai an ƙaro wata.
Allah ya
Kuma an ƙaro gaskiya da matsala malam.
To, shi dai magana ta gaskiya, ita magana ta aure ta gani ai halal ce. Kuma shi dukkan ɗa namiji da gani, an ba shi dama ya aure daga ɗaya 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 har zuwa guda huɗu. Hasali ma abin da Allah ya sanar da mu Alƙur'ani mai girma, in har ɗa namiji zai iya abin da aka fara magana aure Alƙur'ani ya fara da guda biyu, in har zai yi adalci. Idan yana tsoro ba zai adalci ba ne, to sai zuwa da guda ɗaya. To kin ga a nan ni ina ga wato wannan ƙawata ki maimakon ta zo da wani batu na tunanin in shiga wani abu daban, gara mai mata addu'ar Allah ba ta abokin zama ta gari.
Malam, da fa matsala babba fa malam. Akwai matsala babba malam.
Yanzu Safiya, ke yanzu a tunaninki so kike mu saki layi mu kuma wani abu daban mu shiga hurumin da ba namu ba?
A'a, malam, ni ma fa turo ne aka yi.
To za ta gaskiya, in kuna son kuma gaskiya, ki je ki shaida mata. In wani mijinta Allah ya kaddara masa ƙara aure a rayuwarsa kuma zai bi umarnin iyayensa kamar da mahaifiyarsa take so ƙara auren nan, to lallai wajibinta ne ta ɗau haƙuri. Kawai a mata addu'a Allah ba ta abokin zama ta gari.
To, zan koma in je in sanar da su malam.
Daidai ne.
Insha Allah.
Daidai ne.
Na gode sosai.
Allah ya taimaka.
Wa alaikum salam.
Yau kira.
Ya ne?
Ba na yanka haka. Na ga duk kayi takuri kuma na ga wani yanayi, me yake faruwa ne?
To da dama dai wallahi, amma ina cikin wata matsala.
Matsala kuma?
Kirki ma
Kamar ta me kenan?
Wallahi ƴan mata biyu suka sa ni faɗa. Kuma na rasa wa zan yi.
To gaskiya wannan lamarin abu ne da ya kamata a yi. Ko gaskiya addu'a ya kamata a samu a zauna a yi istihara a fitar da ka san istihara ita kaɗai za ta ware alkhairi da rashin sa. To yanzu istihara kawai ya kamata a zauna a yi. Idan aka yi istihara Allah ya bayyanar da alkhairin, wanda take da sharri sai a ajiye ta, wanda take alkhairin zaɓin Allah ya kamata a duba.
Haka ko?
Eh, haka yanzu dai kawai abin da ya kamata a yi ka fita daga damuwa.
Gaskiya ka zo min da babbar shawara. Ka sa ni dariya.
Shi ne daidai ai. Amma kana ta tunani kai kaɗai baka sa Allah a cikin zuciya ka yi addu'a ba, akwai matsala.
Gaskiya ka zo min da babbar shawara. Wallahi ka ga tunanin nan tun safe ko kuma shine aiki.
Kenan yara zan wuce ne sai bayan haka kana ta tunani, kaga bai kamata a ce na wuce.
Duk haka ne. Gaskiya dai.
To shi kenan.
Ta Allah sarki. To yanzu
Zan koma area.
ko zan ɗan
To shi kenan.
Ya kike? Lafiya lau. Zuwan kenan?
Wallahi.
To mu shiga ciki mana.
Kike mu je.
Mamman.
Na'am.
Dama ina so ne in baka shawara akan yaran nan guda biyu. Abin da nake so da kai, ya kamata a ce gaba ɗayan su ka aure su.
To ma ba damuwa.
To shi kenan. Allah maka albarka.
Mamman, nan ina so ka gaya min meye matsayina a cikin zuciyarka. Bayan kai min alƙawari cewa ba za ka taɓa min kishiya ba, shi ne kuke ƙoƙarin ƙulla min wannan kai da mahaifiyarka, to ina so ka gaya min meye matsayina a gurinka. Saboda ban gane abin da kuke nufi ba kai da mahaifiyarka. Duk irin ɗawainiyar da ita da na da ita, duk irin wahalar da na da ita, kuma kuke nema ku yi min irin wannan sakayyar. Ina so ka gaya min mene ne a gurinka, meye matsayina a gurinka.
Mamman, menene matsayina a gurin? Za ka aure ni ko ko?
Mamman, magana nake maka baka bani amsa ba, menene yake faruwa ne haka?
Mamman, yanzu ne ka zan matsayina a gurinka saboda ba za ka amince wa mahaifiyarka abin da ba za ka iya ɗauka ba. Gaya min menene matsayina a gurinka?
Mamman, magana nake ka bani amsa. Mamman! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe min shi ko? Kin kashe min shi ko? Kin kashe min shi? Wallahi ba ki saka min Inna lillahi wa inna ilaihi.
asara ba.
Kin ga abin da kuka ja min ko? Ba ki saka min asara ba wallahi. Wallahi ba ki saka min asara ba. Allah ya saka ni da Allah ya saka ni da Mamman, Mamman, Mamman.
Sannu.
Sannu. Na gaya maka zan tada hankalinka akan wannan maganar. Ni dai kawai so nake in ga ka samu lafiya. Kawai dai fata na Allah ya baka lafiya.
Oh, salamu alaikum.
Sannu. Ko kawai shi.
Wannan tun yaushe?
Wallahi ɗazu ɗazun nan.
Ko ba gaggauta kirawo likita ba?
Da kai minti 30 ba.
Sannu kaji? Bari in zo in sako kayan aiki, in ɗauko kayan aikin da za a duba shi tukunna.
Ok, to shi kenan.
Ikon Allah.
Hajiya Allah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Don Allah ke ce?
Wallahi ni ce Hajiya.
Ai yanzu gidan zan je, ni ce bari in je in yi murna samun fuska ta warware. Ido wurin ya
Wallahi Hajiya, kin gani da ido ya samu, ina kallon sararin samaniya, kuma ga shaja ina kallon ki, da sai dai in ji muryar ki.
Allah sai ka yi da ai.
Wallahi.
Ubangiji haka yake.
Haka ne.
Wato Allah da ya cuta sai ya magani.
Haka ne.
Ki duba ki gani, baka kuma fidda tsammani idan kana raye.
Gaskiya haka ne.
To yanzu dai kin ga gashi an cimma katarin magani.
Wallahi alhamdulillah. Ya kujer ɗawainiya Hajiya. Na gode, Allah saka da alheri. Allah ya biya ku Hajiya.
Ai haɗi ne na Allah. Allah ne ya riga ya haɗa mu.
Gaskiya.
Wallahi.
Hajiya, sai kuma kika ji magana yarinyar nan kuma.
To al'amarin waɗannan yara ai dole sai dai a miƙa Allah lamarinsa. Kin ga duk sanda za a je wajensa, taron dai za a je a same su.
Gaskiya ne.
To ya za a yi? Haka dai za a fawwala wa Allah yin sai da Allah ya so haka yake yi.
Wallahi Hajiya, ni kaina in ga miki dai ba yin kaina ba. Haka dai Allah ya kadarto da wannan abu, ba yadda za mu sai dai addu'a.
San wani abu, shi kansa bai tsara hakan ba. Ai al'amari bagatatan yake samun bawa.
Gaskiya.
Ai da muna shirya rayuwa, to da kowa ya shirya wa kansa yadda za ta yi mai daɗi.
Haka ne.
Wani abu kwatsam yake samun ka. Ai kin ga ta zama sanadi.
Gaskiya.
To wannan ita ma ya za a yi da ita? Ita dai Hajara ce za a haƙuƙurtar da ita. Ta yi haƙuri, duk yadda ka so ba haka kake samu ba.
Gaskiya.
To ya za a yi? Haka rayuwa take.
To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin amin.
Amin Hajiya.
Yawwa,
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Ai ba za mu jahilci kanmu da gangan ba.
Gaskiya.
Eh, ba wani abu.
Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Amin amin.
To Hajiya, na gode.
Ai da ma sai dai mu ƙara.
To shi kenan, bari mu koma mu ƙara gaisuwa.